ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. A bayan haka, manya-manyan malamanmu masu gabatar da takardu a wannan taro mai albarka na Multaqal Ilmi, wanda aka yi masa unwani da Atawasul bitaqniyati wa atharuhu, wanda za a gabatar a wannan markas na al-Imam al-Bukhari mai albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kafin gabatar da komai, akwai manya-manyan malamai da manya-manyan baƙi wanda ya kamata a ce sun dawo wannan guri wanda aka keɓance saboda su. Na farko akwai a Sheikh Dr. Abubakar Muhammad Thani Birnin Kudu, algafat malam, falyatafaddal mashkuran ma'ajur. Sannan akwai a Sheikh Dr. Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo, algafat malam, falyatafaddal mashkur. Sannan akwai Dr. Jibril Sadau, shi ma idan yana kusa, Shekana, falyatafaddal, sai a dawo nan high table. Sannan akwai a Shekh Dr. Abdullahi Getso, algabata malam, falyatafaddal mashkur. Sannan akwai Sheikh Aliyu Sa'id Gamawa, idan yana kusa ala shi ma sai ya dawo saman nan insha Allah. Sannan akwai Dr. Tukur Almanar, shi ma algabata malam, falyatafaddal, sai dawo kan nan insha Allah. Sannan akwai Sheikhana Muhammad Nasir Yahya, in yana kusa shi ma sai ya dawo kan wannan saman table insha Allah. Sannan akwai Injiniya Bashir Adamu Aliyu, shi ma sai ya dawo saman table in yana nan insha Allah. Sannan akwai barista kuma dakta insha Allah Muhammad Thalith Muhammad Gumel, shi ma sai ya hau sama in Allah yadda. Sannan akwai Sheikh Abdulbasir Unguwar Mai Kawo, shi ma sai ya dawo ya hau sama insha Allah tabaraka wa ta'ala. To waɗannan su ne manya-manyan baƙinmu wanda suka cancanci zama a wannan guri mai albarka. To ba tare da na tsawaita ba, za mu nemi shugaban wannan cibiya gaba ɗaya, malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, don ya zo ya mana kalma ta maraba da kuma buɗe wannan taro. Ga wata malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwana da muka samu halartar wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda a cikin ikonsa da mashi'a sai ba mu damar haɗuwa a wannan guri a wannan rana, ba don komai ba saboda mu tattauna abin da zai ƙara ciyar da addininmu gaba, ya ƙara taimaka mana wajen isar da saƙon Allah da manzansa zuwa ga al'umma wacce take da haƙƙi mai nauyi a kanmu. Babu shakka irin wannan haɗuwa har ko da yaushe tana da amfaninnika masu yawa. Daga cikin amfanin haɗuwa irin wannan, amfani na farko shine at-talaqi wa talahum. Za mu ƙara haɗuwa da junanmu, za mu zauna da junanmu, za mu gaisa, za mu kusanci junanmu, wanda ko da ba wani abu da ya faru illa haɗuwarmu a wannan guri a irin wannan lokaci, ka ga ɗan uwanka wanda ka jima ba ku haɗu ba, ku gaisa, ka tambaye shi lafiyarsa, ka tambaye ka lafiyarka da harkokinsa na da'awa da naka, babu shakka wannan ba ƙaramar riba ba ce. To ina kuma ga a ce bayan ita za a samu tabadulul afkar, mu ya junanmu za mu tattauna akan abin da ya shafe mu, abin da ya shafi babbar muhimma wacce muka yadda cewa za mu ɗauka, ita ce muhimmatul balag. Za mu isarwa da mutane addini, kuma addini wanda shine na gaskiya, wato addinin Musulunci, sannan kuma bisa fahimta nagartacciya, fahimtar magabata na ƙwarai. A cikin irin wannan lokaci Da muke fuskantar ƙalubale iri-iri daga ciki da waje, ƙalubale wanda ya tajaddad, kullum sabo kake gani, wanda idan har ba mu haɗa kanmu guri guda ba, ba mu matso mu kusanci junanmu ba, ba mu zamo masu tabadulul ma'lumat wal khibarat a tsakaninmu ba, to babu shakka yaƙin zai iya cinye mu. Saboda haka, ko ba wani abu ba, haɗuwarmu da tattaunawa akan irin wannan abu al'amura babban riba ce, babban muhimmanci ne ga irin wannan taro. Ina godiya ƙwarai da gaske ga 'yan uwana, abokaina masu da'awa waɗanda suka bar duk abin da yake gabansu suka taso, wasu daga gurare masu nisa suka taho nan saboda a samu wannan haɗuwa, suka bar duk abin da suke yi suka zo. Wasu tun jiya suke nan, wasu tun sassafe, asubar fari, ana sallar asuba suka shigo motarsu suka taho daga gurare daban-daban. Sannan da 'yan uwa da suke nan cikin gida wanda su ma suka halarci wannan guri, muna fatan za mu tattauna abubuwa masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Za mu fita da natija ta wannan zama namu waɗanda za mu yi shi akan, kamar yadda kuke gani, at-tawasul bitaqniya wa atharuhu, hanyoyin sadarwa na zamani waɗanda ake amfani da ilimi na zamani, na technology na zamani, da irin yadda yake da amfani da irin rashin amfaninsa, wanda insha Allahu muna da papers da za a gabatar wanda suka shafi harkar sadarwa da sauransu. Muna da kuma wurash amal da shi wanda da ita da za mu fara da ɗaya daga cikin wurash amal, wanda an san warshatu amal wani abu ne wanda dukkan mu gaba ɗaya collectively za mu haɗu mu fitar da sakamakon. Shi wanda zai jagoranci ta wannan warsha zai zama shi kawai yana wato jagoranci ne ta hanyar tsara niƙaɗin da za a tattauna su, amma mu ya mu mu za mu fitar da natija daga ƙarshe, mu fitar da sakamakon da ya kamata a ce an fita da shi. Muna fatan Allah Ta'ala zai mana jagora, ya shige mana gaba, ya mana taufiki cikin wannan zama namu, zama da mun fita da abin da zai amfane mu a cikin rayuwarmu ta da'awa, ya amfani al'ummanmu. Ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh. Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine gabatar da shugaban wannan zama. Mun san zaman yau insha Allah ta'ala zama ne guda biyu, akwai zaman safe, akwai zaman yamma. Wanda zai shugabanci wannan zama shine ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na wannan ƙasa, a Sheikh na Dr. Abubakar Muhammad Thani Birnin Kudu, shine shugaban wannan zama. Saboda haka zan miƙa abin magana gare shi domin malam ya zo ya shugabanci wannan zama na farko da za a gabatar insha Allah. Algabat malam falyatafadal.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثره بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manyan malamanmu da manyan abokanmu, ‘yan uwa da muka haɗu domin wannan aiki na alheri, ine mana murna da kuma fatan alheri akan cewa mun haɗu domin wannan manufa mai kyau. Hakika, kamar yadda malaminmu Dr. Muhammad Sani ke ambatawa cewa wannan haɗuwa ko ba komai, a ce ba wata takarda da wani zai gabatar, kawai zama za mu yi mu gaggaisa, a sha shayi, a tambayi labaran juna, me ake ciki wuri kaza, in an jima da azahar kowa ya koma garinsu, ko kuma mu sake kwana mai hira, ko wannan aka yi an cimma wani abu. Ballantana bai kamata a ce haɗuwar hakan kawai za a yi ta a batta ma, akwai buƙatar a amfana da wani abu. Daga cikin abin da wannan markaz mai albarka, markazul Imam Bukhari, ya tsara domin cimma irin burin da a zamanin yanzu ake buƙatarsa, da bai kamata ma a ce dama masu da'awa ba su da wannan irin tunanin ba a ƙwaƙwalensu. Dole ne mu yaba wannan markazi da shi malam yake wato shugabantarsa, Markazul Imamul Bukhari, mu yaba musu akan wannan tunani. Galibi a zamanin yanzu mutane sun fi sanin hanya ta da'awa ta a zauna a yi karatu, hanya ta da'awa ta aje a yi wa'azi. Waɗannan dama asali ne kuma babban alheri ne, ba yadda za a yi a daina su. A zamanin yanzu kuma akwai, saboda yadda zamanin ke tafiya, wani abu ya zo wanda yake da tasiri akan ƙwaƙwalen mutane. Ba gayyatar su ake aje wani wuri a tara su a cusa musu ra'ayi ba, a'a, suna zaune a inda suke, a wurin aikinsu, a makwancinsu, a ofisoshi, a kasuwa, a shago, a ko'ina suke, suna tare da abin da yake jan hankalinsu. Tunda akwai waɗanda suke amfani da wannan abubuwa ta hanyar marar kyau, to ya kamata a ce waɗanda za su istiglalin wannan dama da kuma wannan wato alheri da ya zo wa mutane, ko in ce wani abu da za a ce makami zu haddain, kamar da ake faɗi, kuma haka ɗin yake, ya kamata mu yi amfani da shi lisalihi da'awa, domin amfanin da'awarmu, mu ga yadda za mu isar da alherin da muke da shi. Mu fa masu talla ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana baiwar da ya sanya mu a wannan hanya, hanyar da annabawa ne suke binta, waɗanda abin da ya dame su shine su ga mutane sun tsaya akan hanya daidai. Duk wanda yake da wannan burin, to ai babbar manufarsa ita ce ya sami yadda abin da Allah ya sa masa a kwakwalwarsa ɗin nan zai transfer ɗinsa ya je ya sa shi a kwakwalwar wani. To ga hanyoyi yanzu sun samu yadda za ka iya ɗaukar abin da Allah ya hore maka na ilimi ka sa shi a kwakwalen mutane ta hanyar yadda za su karanta a nitse, su fahimta kuma su yi aiki da shi. Bai kamata a ce an riga mu wannan tunanin ba. Alhamdulillah, wannan tunani da ya zo ba makara aka yi ba. Da haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a wannan zama da za a yi akan abin da ya shafi at-tawassul bit-taqniya wa atharuhu, mu ga abubuwan da za a fitar a cikinsa na wato sakamako wanda zai zama mai amfani bi iznillahi ta'ala ga ba mu kaɗai da muka zo nan ba, a'a, dukkan al'ummar mu bi iznillahi ta'ala za su amfana da wannan taro. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. A zaman farko shine wannan na yau, ranar Asabar 18 ga watan Shawwal. Akwai takaddu kimanin guda uku kenan za a gabatar yanzu. Bayan wannan gabatarwa da na yi, za a fara da takaddar farko, ita ce at-tawassulu bitaqniya wa atharuhu. Haka dai unwanin da aka bata kenan a nan yanzu, wanda Al-Muhami Thalith Muhammad Gumel zai gabatar. Barista, ko mu ce to be, ko dai shi ko bai zama baristan ba, ya riga ya zama a ɗabi'a irin ta yadda Allah maɗauki ya sa shi. Malam Muhammad Thalith Gumel shi ne babban limami na fadar gwamnatin jihar Jigawa a halin yanzu, kuma ɗalibi ne a fannoni da yawa. Ɗan jarida ne, limami ne, malamin addini, lauya ne. Yanzu kwanan nan yana jarabawarsa ta gama law school. Daga law school ɗin ma ya taho nan yanzu yau, bayan ya gama wata jarabawa ta farko. Kuma mai musharaka ne a irin wannan harka ɗin da muke ciki. Yana da hannu mai zurfi, mai ƙarfi, mai tasiri wajen abin da ya shafi musamman harkar yaƙi da aƙidu miyagu, musamman harkar Shi'a. Yana da rubuce-rubuce, duk da a ɓoye ba saninsa aka yi haka ba. Da dai ayyuka da tasiri da Allah maɗauki bai wannan bawan Allah da hirsi akan amfanin mutane, wanda wannan kuma dai baya cikin abubuwan da akan faɗa a irin wannan mahalli, illa dai ka ce ga matsayinsa, ga irin aikin da yake. To shine wanda zai gabatar mana da takarda ta farko da wannan take kamar da muka ji. Muna roƙonsa ya zo ya gabatar da wannan takarda tasa. A ƙa'idar lokacin da aka bayar shine minti 50, a nawa? Ba 55 bai yawa ba? Yawwa, za mu riƙa rarragewa tsakani da Allah, saboda ga lokacin 10 za a fara, Amma dai ba a fara daidai 10n ba. Yanzu dai ya zo ya fara ɗin, za mu ga abin da za mu katse shi in ya zo, insha Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أجمعين. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hakikanin gaskiya, ba kamar yadda aka faɗa ba. Duk abubuwan da aka faɗa, ni gaskiya na ji sun min nauyi da yawa, kuma ba wai tawali'u ba ne ko wani abu. Wannan gabatarwa akwai waɗanda suka fi ni cancanta da yawa a nan su gabatar. Shi shugaban zama, in shi aka ba mu wannan takardar, to da zai yi sama da haka. Haka shi kansa dakta. Don haka kada a yi tunanin za a samu abin da ake tsammani daga bayanan da masu gabatarwa suka yi. At-tawasul bi taqniya shine abin da ake kira a turanci communication technology, wato fasaha ta aikawa da karɓar bayanai. A halitta ta ɗan adam da dabbobi gaba ɗaya, an gina ta ne akan, mu'amalarsu ta ginu akan communication, wato bayanai, aikawa da karɓar bayanai. Idan ka zo ta fuskar addini, za ka ga cewa Allah yana wa annabawa wahayi. To wannan hanyar da aka biyo aka sanar da annabawa abin da aka sanar da su, wani nau'i ne na communication, wato aikawa da karɓar bayanai. To amma akwai hanyoyi da yawa da za a iya aika bayanai kuma a karɓe su, waɗanda a baya hanyoyin da ake amfani da su wajen sadarwa ba su ne a yau ake amfani da su ba, saboda ci gaban da aka samu na kimiyya da fasaha. Idan za mu ɗauki tarihin fasahar sadarwa ta baya-bayan nan, za mu fara da lokacin da ake sadarwa ta hanyar hayaƙi, da mun sani tun can zamanin annabawa akan yi amfani da wannan, a tada hayaƙi don ya aika da saƙo, kuma wanda aka aikawa da saƙon idan ya ga hayaƙin ya gane. To tun kafin lokacin, masana tarihi suna cewa tun shekara ta 1800 kafin zuwan Annabi Isa, a irin nasu lissafin, ake amfani da hayaƙi wajen aikawa da karɓar bayanai. A tsakanin shekara ta 2100 da kuma 1600 kafin zuwan Annabi Isa, an buga misali da China. China guri ne, ƙasa ce wadda take mai faɗi, mai girma, kuma tana fuskantar barazana ta yaƙi daga abokan gaba. Don haka a zamanin wani sarkinsu da ake cewa King Shun Yong, sai ya sa aka gina katanga wadda ake kiranta Great Wall. Wannan Great Wall ɗin katanga ce aka yi ta ƙatuwa wacce ta kare ƙasar China daga maƙiya, harin maƙiya. Tsawon katangar ya kai kilomita 8,000. In ka haɗa da gini da inda aka yi ramuka don kar a tsallaka a shigo, da kuma inda aka sa ƙasa aka tara, duka ya kai kilomita 8,000 ko sama da 8,000 ma. To a wannan lokacin China sun fito da wata fasahar sadarwa ta musamman da hayaƙi, wacce idan aka ajiye sojoji a nan, za a yi tafiya kamar ta kilomita 750, sai a ajiye waɗansu a gurin. To wannan tsakanin za su iya aikawa da saƙo ta hanyar hayaƙi A cikin 'yan awanni kuma ya je isar da saƙon kamar yadda aka aika shi. To haka aka ci gaba da amfani da wannan hanya ta amfani da hayaƙi har zuwa wani lokaci. Mataki na gaba shine heliograph. Shi wannan shine amfani da madubi, ta hanyar amfani da hasken rana da madubi, a sa madubi a nan, a sa a can, a sa a can. Saboda haka idan an tashi, ta hanyar madubi za a aika saƙon, za a faɗa idan an walƙa sau kaza, kaza take nufi, idan kun ga irin abu kaza, abu kaza yake nufi. Wannan hanya ta aika saƙo da madubi ita ta daɗe, don har a shekarar 1975 Pakistan ta yi amfani da shi a cikin ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙenta da ta yi. Wannan hoton da muke gani an ɗauke shi a shekarar 1898, yana nuna yadda sojojin Amerika, ɓangaren kula da tattara bayanai da leƙen asiri, suke amfani da hanyar madubi wajen yin leƙen asiri da aiko bayanan sirri. To bayan an gama cin kasuwar wannan, aka samu ci gaba, sai aka zo telegraph. Wani mutum ne Bafaranshi, ga sunansa nan, Claude Chappe, a shekarar 1792 ya ƙirƙiro hanyar sadarwa, wato ana aika saƙo a rubuce ta hanyar telegraph. Wannan shine misalin wanda ya fara yi ɗin, aka ɗauka a matsayin kaman an suranta yadda yake. Daga nan mataki na gaba sai aka zo maganan telefon, wayar telefon da za ka ɗau waya ka bugawa mutum yana nisan duniya kuma ya ji ka, ka gaya mai saƙon da za ka gaya masa, shi ma ya gaya maka abin da zai gaya maka. An fito da fasahar telefon tsakanin shekarar 1854 zuwa 1876. Manazarta sun yi saɓani akan wata shekarar ce. Waɗansu sun ce shekarar 1854, ga kuma wanda ya fito da ita. Waɗansu sun ce a'a haka. To sai na haɗe shekarun duka dai, wanda suka fara faɗa su ne masu cewa 1854. Wannan hoton da ake gani shine waya ta farko da aka yi. Bayan an gama haɗa ta, za a nuna wa Amerikawa yadda ake buga waya. To sun tari kenan suna kallon ikon Allah. An ɗau wannan hoton a shekarar 1892. To, fitowar wayar telefon ta ba buɗe ƙofar cewa a to idan za a iya yi amma sai an zo ɗaki, me yasa ba za a iya yin tsarin telefon wanda za a ɗauka na hannu ba, ana yawo da shi duk inda ake, mutum zai iya ɗaukan waya ya buga? Domin misali kana nan kana son ka aika bayanan sirru kilomita 5, sai ka hau doki ka tafi, minti nawa za ka yi? Duk waɗannan canje-canjen da ake samu, muhimmin abu a ciki shine saurin isar da saƙon, shine abin da ya fi komai muhimmanci, domin saƙonni kusan su ne a ƙashin bayan nasarar kowace al'umma, hanyar sadarwa. A yau mu idan ana magana hanyar sadarwa, mukan fi mai da hankali akan harkar mu, in kira ɗan uwana ko abokina, amma su da yake suna da wayo, su harkan soja ita suka fi ba ƙarfi a haka. Da haka duk su muhimmin abu a hanyar sadarwa a wajensu shine ya za a samu ƙarfin soja. Saboda haka idan makiya sun zo, a yi waya a ce sun zo, a tare su. Saboda haka a shekarar 1973 sai wani manazarci ko kuma mai bincike masanin kimiyya, Martin Cooper, sai ya fara tunanin ya zai yi wayar hannu. Sai ya fito da ita kuwa a shekarar ko kuma shekarar da take gaba da ita. An fara sai da ita a dubu ɗaya da ina tunanin shekara 3 da ko 4, ba nisa daga lokacin da ya fara tunani zuwa lokacin da ya aiwatar da tunanin nasa. To shine fara yin waya farko Da wayar hannu a duniya. Wannan ita ce wayar, kun ganta nan. Shi kuma shi ne mutumin. Amma wannan hoton lokacin da ya yin ba ɗau hoton ba. Saboda haka a shekarar 2007, tun da bai mutu ba, sai ya ƙara ɗauko wayar, sai ya yi abin da ya sai aka ɗau hoton don mutane su ga yadda abin yake. To bayan waya sai kuma fasahar sadarwa ta rediyo ta fito. Za a kunna rediyo a ji. Dama kamar yadda na faɗa, saurin sadarwar shine abin da ya fi komai muhimmanci. Abu na biyu kuma, mutane nawa ne za a sadar da su a lokaci guda, wanda shi kansa yana da alaƙa da saurin sadarwar ne. Tunda idan waya ce, sai na buga nan, sai na buga can, sai na buga can. Amma yanzu rediyo kawai faɗa zan yi, kowa ya ji a lokaci guda. Saboda haka a shekarar 1887 aka ƙirƙiro rediyo kuma aka fara amfani da ita. Wannan misalin wani mutum ne da matarsa da masu kuɗi sun cinye kenan yanzu anan suna jin rediyo, suna da rediyo. A lokacin ba kowa yake da rediyo ɗin ba, ko su a Turawan ba. To abu na gaba da aka fitar shine talabishin. Don ita rediyo za ta isar da saƙo a ji mutane da yawa a lokaci guda, amma ji ake, ba a ganin mai maganar. Kuma bincike ya nuna cewa saƙon da ake ji ana kuma kallon mai maganar ya fi shiga da wuri, ya fi isarwa akan wanda kawai iya jin ake yi, ba a kallon mai maganar. Saboda haka sai aka fara tunanin, to ya za a yi yanzu a fito da kuma cewa ana ji kuma ana kallo? Don haka a shekarar 1926 aka fito da fasahar talabishin. Wannan shine hoton na farko shi ma, ko kuma dai wanda aka mutane suka sani na farko-farko. A haka hoton yake fita. Wannan shine cikakken a ƙarkonsa, ba wai an rage masa ƙarko ba ne ko kuma bai kyau ba. Yadda yake nan a haka ake ganin sa a wancan lokacin, kuma ana jin cewa duniya ta ci gaba, an taka wani mataki na fasaha a hanyar sadarwa. To bayan nan sai harkar intanet ta sako kai. Wannan muna tsallake waɗansu matakan ta hanyar inganta waɗansu fasahohin da aka yi. Misali, talabishin ɗin an gyara ta, da tun tana haka, ta zo tana fitar da hoto mara kala, ta zo tana fitar da hoto mai kala, ta zo aka yi irin na yanzu, plasma da sauransu. Sannan kuma da gidan talabishin ne kawai da zai iya aika saƙonni watakila cikin iya cikin ƙwaryar Kano. Yanzu aka yi su satellite channels da mutum yana nan zai aika saƙo duk duniya ko ina a gani. To waɗannan hanyoyi duka ana amfani da su. Waɗansu sun ci gaba da amfani tare da waɗansu, kamar waya ba a daina amfani da ita ba, rediyo ba a daina amfani da ita ba, zuwan talabishin ma duk bai sa an daina amfani da su ba. To ana cikin wannan yanayi sai kuma aka fara tunanin wace hanya kuma za a samu wacce kuma duk za ta game waɗannan abubuwan gaba ɗaya kuma ta fi su. Sai aka ƙirƙiro intanet a shekarar 1960. Wata ma'aikatar tsaro ta Amerika sai ta fidda wani project mai sunan ARPANET. Saboda haka sai wannan project ɗin aikinsa shine ya samo intanet ta yadda za a samu hanyar sadarwa wacce duk tafi wa'ancan na baya. Kuma ta ƙirƙiro shi ɗin, yake nan ana amfani da shi. Ko da yake a lokacin ba a kira shi intanet ba, amma dai shi ne ya bayu cewa to ai wannan abin za a iya inganta shi, a ƙara masa armashi, ya ba da abin da ya fi shi. To shine sai aka fito da intanet a 1990s. Ita kanta intanet ɗin, wato shi kansa sabis ɗin da za a baka ka yi amfani da shi, ga sabis ɗin kana da shi, to amma kuma wata sabuwa inda sabis ɗin me za ka yi da shi? Ina fata an gane. Saboda haka sai aka ƙirƙiro WWW. Wani mutumin Ingila mai suna Tim Berners-Lee Sai ƙirƙiro WWW, wato World Wide Web, wato wani tsari ne da ya haɗa duk duniya gaba ɗaya, ba wanda aka bari, duk duniya ko ina za a iya magana da duk duniya gaba ɗaya. Saboda haka ya ƙirƙiro ta a shekarar 1989. To lokacin da aka ƙirƙiro wannan WWW, sai ya zamanto a shekarar 1993, 1993 kenan, kaso 1 cikin 100 na bayanai ana aika su ta intanet. Bayanai da ake aikawa har yanzu ana amfani da fax, ana amfani da su telex, Telegram, ana amfani da sauran hanyoyi na aika bayanai, amma kashi 1 cikin 100 na saƙo ita kaɗai intanet ta ɗauki. Sai ana kallon intanet ɗin nan fa tana da rigima, ya ita kaɗai za ta kwashe wannan irin abu haka? To a hankali mutane suna gane ta, kafin a kai shekara ta 2000, 2000 kenan ko, sai da ya zama to kashi 51 cikin 100 na aika bayanai a duniya ta hanyar intanet ake aika shi. Kafin a kai shekarar 2007, sai da ta kai yanzu kashi 97 cikin 100 na aika bayanai a duniya da intanet ake aika shi. Saboda haka intanet sai ta zamanto wata hanya ce ta sadarwa gagara badau. Abubuwan da ake amfani da intanet wajen aikar da bayanai suna da yawa. Akwai chat rooms da kuma forums. Chat room, waɗanda suka yi amfani da Yahoo a da ko Gamji ko wata website gamji.com, za a ga akwai chat room. In ka shiga Yahoo, bari ba da misalin Yahoo din, za ka shiga akwai chat room, wato ɗakuna ne na tattaunawa. Idan harkar ilimi kake so, za ka je ka danna ilimi. To ilimin wanne? Na kimiyya kake so ko na addini ko na menene? Sai ka danna shi. Shi ɗin ma in ka shiga haka har sai ta kai ka ainihin ɗakin da kake nema. To in ka shiga nan za ka samu ‘yan uwanka masu irin wannan sha'awar abun, to sai ku yi ta musayar ilimi a wannan gurin. To haka duk wani ɓangare da ka sani na rayuwa, babu wani abu da ba a masa ɗaki a shafin intanet ba. Forums kuma ana buɗe su ne, za a haɗu gaba ɗaya, kama abin da ake kira kusan group kenan, andiya da ake yi a kan intanet. Za a buɗe forum kawai mutane su rijista, suna ta tattauna abubuwansu. Sannan akwai email, za ka rubuta wasiƙa, maimakon ka aika ta akwatin gidan waya ko kuma ka tashi mutum ya kai, to kawai yanzu idan ka buga nan take kawai sai ka ce send, sai ta aika maka. Kuma in za ka aika email, za ka sa hoto, za ka sa magana, za ka sa hoton bidiyo a lokaci guda, za kuma ka sa takardu. Da kuma instant messaging, wato hanyar ka aika saƙo yanzu yanzu a baka amsa. Yanzu wanda aka fi sani shine WhatsApp wanda mutane suke yi. To kafin shi akwai Yahoo Chat da ake yi. Da ka shiga Yahoo, ni ma ina da Yahoo, kana shiga sai ka ganni online ko active. To a lokacin nan da kamun magana nan take zan gani, ni kuma sai in baka amsa. Sannan akwai social networking sites, wato shafuka na zumunta. Wanda ni na fara sani shine wanda ake kira Hi5. Hi5 za ka shiga kamar Facebook yake, Facebook ce ta kashe shi. Za ka shiga ka duba, ka ga wanda ka sani, ka yi searching sunan mutum, in ka same shi ka aika masa cewa kana so ku zama abokai, daga nan ku ci gaba da magana kuna tattaunawa. Sannan akwai irin su Twitter da suka fito daga baya, wanda yanzu muna zaune a nan, idan ɗaya daga cikin manyan malaman nan namu yake son isar da sako duk duniya a ji, kawai sai ya buga, sai ya ce abu kaza, abu kaza, abu kaza, shikenan duk wanda yake bin sa zai gani. Sannan aka zo voice over Internet Protocol. Yanzu maimakon waya kuma da ake yi, ka biya kuɗi ka buga waya, to in dai kana da intanet ɗin, to kuma kana da tsari ko manhaja ko kuma application na voice over internet protocol, sai ka buga wa mutum waya ta intanet, bai ma san daga intanet kake bugo masa waya ba. Ku gama magana ku, idan watakila ma kyauta ne, galibi in ba waya zaka kira ba, in shi ma yana da wannan tsarin, kyauta za ku yi magana ta waya. Kamar Skype misalin ɗaya daga cikinsu ne. Sannan akwai live streaming and broadcasting. Yanzu wannan abin da muke yi, intanet za ta iya baka dama a yanzu wannan kyamarorin da akwai wacce aka jona ta aka haɗa ta da tsarin intanet, duk duniya ana kallon mu kamar yadda kuma kuke nan kuke sauraro, ba tare da cewa kai ka fi shi ji ko fahimta ko ganin me ake yi ba. Sannan kuma da sauran shafuffuka daban-daban, za ka ga akwai shafuffuka na kasuwanci, akwai shafuffuka na ilimi, akwai shafuffuka na gasu nan dai da yawa. To, yanzu za mu ga cewa waɗanne ne waɗannan athar na attawasul bitaqniya. Wannan fasaha ta zamani da ta zo ta sadarwa, babu wani ɓangare na rayuwa da bata shiga ta kai ci gaba da gyara a ciki ba. In muka ɗauki kamar harkar lafiya, yanzu an kai ana yin abin da ake kira remote surgery. Za a maka tiyata ba sai an kaje inda likitan yake ba. Likitan yana Amerika ne, eh, to kai a nan kana Najeriya, sai ya maka tiyata. Wannan hoton na farko da muke gani, likitan ne yana wata ƙasa daban, likitocin ne sun shiga kwamfuta wacce take haɗe da intanet da komi, can kuma ga mara lafiyar a wata ƙasa, ga injina nan suna huhuda shi. Saboda haka in ka ce wa injin yanka nan, zai yanka. In ka ce kar ka yanka, ba zai yanka ba. Idan ka ce ɗinke, zai ɗinke. Duk abin da ka gaya masa zai yi. Saboda haka akwai abubuwa da yawa na harkar lafiya da yau ya zamanto cewa a fasahar nan ta sadarwa ta shigo ciki kuma ta kawo ci gaba mai yawa. Sannan harkar tattalin arziki, yanzu kalli abin da ake kira e-banking. Muna nan zaune za ka iya saka kuɗi maƙudai a cikin asusun banki na wani da yake wata ƙasar a faɗin duniyan nan, ba tare da ka tashi ka je ko ina ba. Ko yanzu daga wayarka da ka danna waɗansu lambobi, ka danna lambar asusun mutum, ka danna kuɗin da za ka aika masa, ka yi waye, ka yi waye, kawai kana harba su, shikenan sun shiga. Kaga saɓanin da da za ka je a yi ta fafutuka da kai a banki. Da e-commerce, yanzu harkar kasuwancin ma ta zamanto ita ma yanzu an koma kan harkar sadarwa ta zamani. Idan ka shiga shafuka kamar eBay, kamar Amazon, a Najeriya kamar su Konga, su Jumia, dukansu za ka rubuta me kake so ka saya. Idan ka rubuta abin da kake so ka saya, to kawai shikenan za a nuno maka da masu sayarwar da abubuwan da suke sayarwa, kuma kowa da martabarsa. Kowa in mutum mai rauni ne, za a rubuta maka wannan mai rauni ne. Idan mutum fiƙa ne, za a ce maka wannan fiƙa ne. Saboda haka idan ka yi cinikin nan, to nan kuma za ka biya shi kuɗin a nan. Kana biyansa, shi kuma zai aiko maka abin da ka saya. Yadda ake wannan harkar a ɗan gurguje da zan ya kamata ɗan yi bayaninta. Wato lokacin da ka shiga kai searching mutum, dama in ka shiga kai ka buɗe account naka da adireshin ka da bayananka da komi, kuma an bincike ka, ba a taɓa sanin ka kana da wata matsala ba, to ka zama memba a irin wannan abin nan ɗin. To sannan akwai wani kuma shafin mai suna PayPal. Shi kuma PayPal hanya ce ta biyan kuɗi Wadda ita idan ka biya mutum kuɗi ma ya cinye kayan kuɗin bai baka ba, to za ta biya ka kuɗinka. Saboda haka za ta ce to ka aika masa ka ce ba kuɗinka. Idan ta aiko ma kuɗin, ta aiko maka, ka aika mashi ka ce ba ni kuɗi na bai baka ba, aka yi kwana 2, to za ka ce sai ka je ka ce PayPal, to wane fa bai biya ni kuɗi na ba. To lokacin da ka faɗa mata haka, shi ya karanta, ita ma ta karanta, kai kuma dama kai ka aika. Sai ta ce to na baka awa 24 ko 12, na manta, na baka dai lokaci kaza. Idan baka biya shi ba, to ni zan biya shi, ni PayPal zan biya shi, kai kuma za mu karata da kai. Saboda haka za ta biya ka. Idan ta biya ka, kai kuma duk inda kake sai ta kamo ka ta kai ka kotu. Ita kuma kaga in ta tashi karɓa sai ta karɓa da yawa, dan in kai wasa sai ta talauta ka. Ita ko PayPal tana da tsarinta. Da a Najeriya ba PayPal ma gaba ɗaya, saboda Najeriya babu adres. Yanzu nan ina ne adres ɗin nan? Watakila duk ba wanda ya sani, watakila ma ba shi da adres ɗin. In kuma da adres ɗin, in mun ga dama gobe sai mu tsaga gurin biyu, shi ma ɗaya mu ba shi lamba. Saɓanin ƙasashen waje da baka isa ko fentin gida ka canza ba, inda aka ci gaba, fentin gida baka isa ka canza ba sai da izini. Saboda haka da zaran ka zo ka shiga ƙasa ka zauna, za a san a ina kake a zaune, a wani gida kake, kyamarori suna ɗaukan ka. Saboda haka da ka zo, PayPal ba za ta buɗe maka account ba sai ka nuna mata shaida cewa kai mazaunin wannan gurin ne. Sai ka bata account na abin nan, statement na account ɗinka, ko NEPA bill, ko wani abu da aka yi adiresin ɗinsa aka baka. Su can baka zuwa karɓo account a banki, sai dai su aiko maka shi. Saboda in baka gurin to ba za ka karɓa ba, in kuma kana gurin to an san kana nan kenan. Daga nan da aka aika maka wasiƙa aka ce ai baya nan, sai su dakatar da kai, su ce sai mun ƙara tantance ka tukunna. Ga kuɗin da komi a cikin account ɗinka, amma ba za ka taɓa ba, saboda me? Yanzu ba san inda za a same ka ba. To saboda haka wannan hanyar ta birkita abubuwa da yawa a harkar kasuwanci. 'Yan kasuwa da yawa sun daina zuwa China, saboda yanzu suna daga nan za su sayi duk abin da suke so ɗin, kuma a kawo musu shi lami lafiya. Sannan yanzu akwai services, wato kamar zanen gida da da za ka samu mutum ya maka. A'a, yanzu za ka je ka shiga intanet ne, ka ce kana son gida mai ɗaki kaza, mai kaza, mai kaza, filin gidanka kaza ne, ɗakunan da kake so kaza ne, duk ka faɗi abin da kake so. Nan take sai a aiko a ce to kaza za ka biya. Za ka zaɓi design ɗin da kake so na waje. Ana aiko maka bill da ka biya ta hanyar PayPal ko ta hanyar katinka na banki. Shikenan sai su gama zane su aiko ma kayanka, sai ka yi printing ka je ka ci gaba da harkarka. A harkar soja, a harkar soja shi ma a wannan harka ta yi tasiri a ciki. Da za ka ga sojoji sai sun ɗauko bindigogi sun je yaƙi, a yi ta kashe juna. Kuma shi soja ba haka yake so ba. Shi soja ya fi so ya yi ta kashe maƙiyi, amma baya so maƙiyi ya kashe shi. To yaƙin da ba yadda za a yi sai dai a kashe juna. To yanzu an fito da wani tsari na drone. Drone jirgi ne wanda shi da intanet ake juya shi, ba mutum a ciki. Za a loda masa bama-bamai, sai ta hanyar intanet ana zaune ana ce masa to tashi, yana tafiya kuma ana kallon map, wato taswirar inda aka tura shi. Yana tafiya ana cewa i kwana, bi ta nan, shiga nan, kauce, i sama, i ƙasa. Daga ya ce to saki ɗaya a nan, sai ya saka. Saboda haka yanzu da muke magana a nan ɗin nan, da a ce daga Amerika ana so yanzu a hallaka mu, Allah ya tsare, to kawai jirgi za a turo zo ya gama mu ya koma, ba sai an tsaya ɓata lokaci ba. Ya za a yi a san inda kake? Ba muna da wayoyi mu ba? Wannan wayar kowa da ka sani akwai lamba wadda ake kira IP, kowa da tasa. To saboda haka daga an danna waya ka za a san inda kake. Wannan jirgin ana tada shi sai a ce tafi wannan location din. Yana zuwa saitin location din sai a saki wannan bomb din, sai ya faɗo ya yi ɓarnar da zai yi.
Sannan a harkar siyasar duniya da kuma ƙoƙarin mallakar tunanin mutane da kuma yaɗa aƙidu, shi ma wato harkar fasaha ta zamani tana ba da muhimmiyar gudunmuwa. Waɗanda suka san tarihi suna cewa Amerika fa da ƙawayenta ba wai tsananin ƙarfin soja ba ne yasa suka ci nasarar yaƙin duniya na biyu. A'a, propaganda ce. Me propaganda? Propaganda ita ce wato ka yi ƙoƙari ka isar da bayanai, ka aika bayananka, kuma ka tsara bayanan yadda za a fahimce su yadda kai kake so a fahimta, kuma mutane su yi abin da kai kake so su yi. Saboda ka gana cewa mutum ne fa za ka zo ka masa Allah annabi ya ƙi ba, ka yi ta dukansa ba zai yi ba, ko za ka kashe shi ba zai yi ba saboda bai ga dama ba. Amma da bayanin fatar baki in ka masa bayani sai ya faɗa wuta. Duk wanda kuka ga suna tada abin nan ƙunar baƙin wake, ai ba da ƙarfi ake sa su ba, bayani ne ta fatar baki. Saboda haka isar da bayanai ga mutane a isar da bayanai ga al'umma, bayanan da aka tsara su a yadda ake so su fahimta, yana da mahimmanci a ɗorewar kowace irin al'umma da cin nasararta da ɗaukakarta. Wannan propaganda ta Amerika ita ce ta sa ta zama super power wadda take har yau yadda take. Amma Amerika ba kuɗi tafi kowane ƙasashe na duniya ba, ba ƙarfin makamai tafi kowace ƙasashe na duniya ba, ba tattalin arziki kuma tafi kowace ƙasashe na duniya ba. To saboda haka zuwan intanet sai zamanto yanzu za ka yaɗa bayanai ka tada hankalin ƙasa. Akan haka aka yi aka fara hargitsin nan na abin nan juyin juya hali ne za mu kira shi kome na ƙasashen Larabawa ta hanyar intanet ne, musamman takamaimai na Masar. To saboda haka fasaha ta sadarwa tana da mahimmanci ga kowace irin al'umma kamar yadda na faɗa. Sannan kuma abu na ƙarshe shine a taƙaniyatu da'awiyya, masu da'awa su kuma wacce ce tasu fasahar ta da'awa ta hanyar amfani da hanyoyin sadarwa ko kuma fasahar sadarwa. Bandar bin Salman yana cewa a taƙaniyatu da'awiyya taqta'u tariq ala ashabil afkar ad-dalla. Wato idan ana amfani da hanyoyi na fasahar sadarwa wajen da'awa, zai ba da dama a dankwafe tunani waɗanda suke marasa kyau. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da muka fuskanta. Da farko, masu da'awa da yawa sun ɗauka cewa duk waɗannan harkokin Facebook, Twitter, High Five da sauransu wata harka ce ta 'yan duniya. Sai aka ƙyale gurɓatattun mutane masu gurɓatattun manufofi suna yaɗa manufofinsu, kuma manufofin sun yi tasiri wanda yake salbi a kan al'umma. To amma alhamdulillah yanzu an fara dawowa kan tsarin, an fahimci yadda abin yake, al'amarin yana da wato akwai ci gaba. Misalin da zan bayar, lokacin da ake ta magana akan menene hukuncin rance da ake karɓa na katin waya, sai dakta ya ce karɓar bashin MTN ba riba ne ba. A Facebook kawai ya rubuta, sai kuma ya yi rubutunsa a ƙasa. Ba zuwa aka yi aka tara mutane ba. Kun ga da ne Sai an tara Kano ana ta sanarwa a rediyo, za a yi lakca a guri kaza, rana kaza, an aika can, an aika can. Nan fa bai faɗa wa kowa ba, kawai rubutawa yayi, wataƙila ma yana ɗaki abinsa. Sai wata jarida Rariya sai ta ɗauka, sai ta buga. Kafin kwana 2 mutane 3,000 da wani abu sun yaɗa shi. Kuma kowane mutum ɗaya an yi kiyasin dubunnan mutane suke karanta abin da ya yaɗa. Wato kenan za ka ga cewa wannan saƙon kawai da ya aika ƙwaya ɗaya, ya aika shi zuwa ga miliyoyin mutane waɗanda da ta hanyar kaset ne da ba za su je ba, idan ta hanyar masallaci ne ba za su je ba, in ta hanyar rediyo ne ma ba za su je ba. To saboda haka akwai inda masu da'awa za su fa'idanta wajen amfani da fasahar sadarwa a wajen da'awa. Wannan shine abin da na bar muku, ko in ce na bar mana mu tattauna gaba ɗaya, kowa ya faɗi abin da yake ganin ita ce hanyar da masu da'awa. Ga dai ƙalubale nan Al'amir Bandar bin Salman ya jiho mana cewa masu da'awa kuma ku ɗauki abin da ake kira a taƙaniyatu da'awiyya. Dan ya yi bayanai ya ce saboda akwai saurin isar da saƙo, akwai waye, akwai waye, akwai waye da sauransu. Ni nan zan tsaya, sai in bar mu da ku mu tattauna mu ji yaya za a yi amfani da fasahar sadarwa a wajen sabgar da'awa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.